Labaran duniya kenan kuka saurara. To madalla, bari mu buɗe taskar rahotannin namu a Najeriya, inda a ƙarshen mako aka ƙaddamar da wata manhaja ta wasu irinta ta farko a Kano da nufin wato ƙara bunƙasa harshe da kuma al'adun Hausawa a duniya ta hanyar amfani da hanyar sadarwar intanet. Wakilinmu Mahmud Ibrahim Kwari na da ci gaban rahoton.
Manazarta da bincike kan harshen Hausa daga jami'o'i da sarakunan gargajiya da ɗalibai kan ilimin harshen Hausa daga ƙasashen Nijar da Togo da Senegal da kuma Mali ne suka halarci taron, wanda ya wakana a cibiyar harkokin bincike da bada horo kan lamuran demokradiyya ta gidan marigayi Malam Aminu Kano. Injiniya Abubakar Tsangarwa shine ya kirkiro wannan sabuwar software ta harshen Hausa zalla.
Ita software kamar kunshin umarni ne da ita kwamfuta take iya gane yaren ta aiwatar. Sannan tunanin samar da software kuma ita shine cewa idan mun kai la'akari da yawan al'ummar da muke da su a duniya waɗanda suke magana da yaren Hausa, za ka ga cewa yawanmu ya kai, sannan kuma lokaci ya yi da ya kamata a ce duk waɗansu abubuwa na zamani muna da su. To daga cikin abubuwan da yanzu zamani ake tunƙaho da shi akwai wannan fasaha ɗin ta kwamfuta. Sannan za ka ga matasan yara da manya da dattawa, duk gida idan ka je in ka leƙa za ka ga akwai alal aƙalla wata wayar hannu wadda ake shiga intanet da ita. Saboda idan ka la'akari da dukkan software da muke da su, za ga ko da Turanci ko Larabci ko kuma wani yare. To ita kwamfutar da wayar ai software ce take ba da damar a yi amfani da su. Alal misali, idan ka shiga a cikin abubuwan da suke ciki akwai magana ita kanta kwamfuta ɗin, ilimin kwamfutar da Hausa. Akwai yaren kwamfuta da ake amfani da shi wajen rubuta shafin intanet, abin da ake cewa HTML, to akwai shi da Hausa. Saboda kaga kenan yanzu ko da ma mutum ya je makaranta ko bai je makaranta ba, ko ya koyi kwamfuta ko bai koyi kwamfuta ba, zai iya ɗaukar wannan yaren HTML ɗin ya karanta shi da Hausarsa, ya ma aiwatar, ya kuma ci moriyarsa.
Farfesa Bube na Maiwa masanin tarihi da falsafa ne da ke koyarwa a guda daga cikin jami'o'in ƙasar Senegal, ya bayyana mahimmancin wannan sabuwar software wajen bunƙasa harshen Hausa.
Wannan abun da aka wallafa a yau ya kamata a ce duk inda dan Bahaushe yake ya kawo goyon baya bisa gare shi. Saboda abu ne mai muhimmanci sosai sosai, kamar yadda na faɗi cikin huɗu da na yi, ba yanzu ne ƙasar Hausa ko yaran Hausa aka fara maida shi cikin abin da duk ya zo na zamani wanda ya zama to yana taimako ba. An yi da baki na Larabci, mun taɓa rubuta harshen na Hausa da Larabci lokacin da bakin Turawa ya zo muka amfani. Wato wannan shine sabon abu wanda ya zo makami. In harshen Hausa har aka bar shi ba sa shi ba a ciki, to mun samu koma baya kenan. Yanzu kaga wannan abin da aka yi za a taimaki 'yan makaranta da yawa, za a taimaki farsososhi masu bincike bincike, duk wanda ya so ya bincike al'adun Hausa, tarihin Hausa, yaren Hausa ne, to wannan duka za a same shi a cikin wannan abun.
Sarkin zangon Lome a Togo, mai martaba Mamudu Salihu, ya ce sarakunan gargajiya za su dafa wajen ganin yara masu tasowa sun rungumi sabuwar fasahar domin sanin harshe da al'adun iyaye da kakanni.
Yaranmu mu matsa musu su samu su nemi ilimi har su samu wannan abun. Wannan abun sanar da shi sai an tallata shi, kuma sai an sa mashi ƙarfi, kamar yadda ake cewa da ƙarfi da ƙarfe ya kamata a matsa. In ya so duk yara da duk jama'a da al'umman musulmai duk duniya ma a samu a ci amfanin wannan abun.
Wannan sabuwar fasaha dai ta zo ne a daidai lokacin da manazarta ke cewa amfani da kafar sadarwa ta zamani na kwashe kimanin kashi 70 cikin 100 na lokutan matasa a kowace rana. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Najeriya.
Muna da rubutun ajami maimakon bayarwa alƙalami.
To madalla, abin da za mu so mu ji ra'ayoyinku kenan a kai yau, yaya kuke ganin wannan software, a turanci dai muna neman kwankwanton yadda za mu bayyana ta a Hausa, da aka yi bayanin nan kamar yadda kuka ji, ya kuke gani za ta kasance tasirinta da wajen bunƙasa harshe da kuma al'adun Hausawa a duniya? To kafin mu ba ku dama ku kintsa ku bayyana ra'ayoyinku, bari mu shakata da wannan faifai da ke bisa inji.
Mai sama sarki Allah, malamai akwai Allah, mu fara da sunan Allah madogara. Mai sama sarki Allah, malamai akwai Allah, mu fara da sunan Allah madogara. Mai zama sarki Allah, malamai akwai Allah, mu fara da sunan Allah madogara. Mai zama sarki Allah, malamai akwai Allah, mu fara da sunan Allah madogara. Ubangijin Allah, Allah ka ba mu gafara madogara.
Yanzu kuma lokaci ya yi da za a gyara zama a kira 202-205-2655 domin a bayyana ra'ayi. 202-205-2655.
To, madalla, kai tsaye muna tare da wani a Katsina, wake bisa layi.
Alo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wake bisa layi.
Kuna magana da Alhaji Lawal Karofi da ke nan Tsangama, ƙaramar hukumar Ɗanja, nan jihar Katsina a Najeriya.
Ya wato Alhaji Lawal, ina kake ganin wannan, ya tasirin wannan sabon ci gaba da aka samu?
To, alhamdulillah, idan muka duba zamu ga cewa watan wannan sabon tsari aka da shi na manhaja ɗin nan. To, watan tsari ne mai kyau, sai dai abun da nake ganin zamu samu ƙalubale a cikin shi. Wanda ke da dama za mu za ga irin shiri irin wani aka da shi. To, yawanci zai ga abun ya zama alheri ne, ta zama daga wani ɓangaren kuma an karkatar da shi. Ana yin wasu abubuwa kuma wanda yake bai dace ba. Amma idan muka ce za mu tsaya mu duba da kira muka cewa yadda aka fitar da ainihin manhajar cewa maganar cewa ainihin harshen Hausa, irin abubuwan na Hausa za gaba ɗaya bayyanawa. To, gaskiya wani abu ne mai kyau wanda ke kuma za mu ci albarkacin abu da dama. Sai dai mai kalubalen ya kamata a ce lallai kam tun da magana ce ta shiga intanet da sauransu. To, ya kasance kamar waɗanda su mutane kamar irin na karkara haka waɗanda ba su shiga intanet ɗin. To, ya kamata a ce kuma akwai irin hanyoyin da za a biyo masu su ma a waya masu da kai ta ɓangaren irin wannan manhaja ɗin wanda ke zai ƙara kawo mu ci gaba sosai a ƙasar namu gaba ɗaya Najeriya. Na gode, ku tashi lafiya.
Ya wato Malam Lawal, mun gode Alhaji Lawal. To, bari mu nufi Kaduna.
Anti, barka da ƙoƙari, Anti Grace.
Barka ka dai, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, naki ne Ibrahim Alaramma daga cikin.
Yawwa, to layin kana neman shashakewa.
Oh, to madalla, da fatan ana ji na tsaye.
Eh, to bismillah.
To, gaskiyar magana na yi murna da jin wannan manhaja da wannan injiniya da kirkiro ta. Kuma tabbas zai haɓaka harshen Hausa, wanda abin takaici ne kamar da suka bayani za ga kalmar Larabci, Indiyanci ko ma menene, in ka buga Google za ga cewa an baka bayani filla-filla a kanta. Amma in ka buga kalmar Hausa ka ce me tantakwashi ko me burabusko, ba wani bayani da za ka iya samu, sai ma a ce ma ba a ma san wannan kalmar ba a Google. To, kaga irin haka da aka fara kirkiro da su, to lalle zai haɓaka harshen Hausa kuma zai ba ɗalibai dama su ƙara bincike akan harshen Hausa, kuma harshen Hausan ba zai disashen da ake tunanin zai disashe ba kamar na irin wasu yaruka daban. Na gode.
Yawa, to madalla, to bari mu nufi Zamfara. Zamfara kuma wake bisa layi?
Ibrahim Tinka.
Yawa, kai ma takwaran na Kaduna kenan.
Haka yake ƙwarai.
Yawa, to bismillah.
Eh, to ni ba wani bayani zan yi ba, ina dai godiya, ina gode ma Allah da ya sa yau na same ku, don tun da kuka wanga shirin ina ƙoƙarin in lalabo ku. Kullum da duk kuka wanga shirin ina ƙoƙarin in lalabo ku, Allah bai bani sa'a ba sai yau.
To.
Saboda haka ina godiya gare ku kuma ina fatan alheri.
Yawa.
Allah sa a zama lafiya.
To amin amin, Malam Ibrahim, mun gode da ka samu shigowa wannan shirin. To bari mu nufi Kefi. Kefi, wake bisa layi?
Sunana Yusuf, AA Yusuf.
Eh, Yusuf, barka da warhaka.
Barka da Grace.
Yawa, to ina gudun ka ga shirin?
Gaskiya wannan abun gaskiya abun alheri ne gaskiya kan da Allah. Ya kamata kuma gwamnatin Najeriya gaskiya ya kamata ta tara irin wannan masu fahimta ɗin nan, masu basira irin wannan haka nan. Dan saboda gaskiya abun ba ƙaramin cigaba ba ne gaskiya da harshen Hausa.
To Malam Yusuf, mun gode, sai bari mu nufi Bauchi, wake bisa layi a Bauchi?
Assalamu alaikum sashen Hausa. Sunana Ayuba Garba Imam daga Kafin Madaki a jihar Bauchi.
Yawa, to Malam Ayuba, barka da yammacin yau.
Wasannin ku da aiki. Hakika kawo wannan manhaja na Hausa a cikin kwamfuta lallai ya gwada mu harshen Hausa yana ci gaba a duniya, ba ma Afirka ba. Saboda yanzu idan kika duba ko gidajen irin rediyo na ku yadda ake sauraron sashen Hausa, wato ɗimbin al'umma ne a duniya suke sauraron sa ba kaɗan ba. To lallai kirkiro wannan abu yana da kyau a bunƙasa shi har ga 'yan makarantu primary school da secondary school. Kuma lallai mun yi murna ƙwarai da gaske. Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku sa'a. Mai magana Ayuba Garba Imam daga Kafin Madaki a jihar Bauchi.
Yawa, to Malam Ayuba, mun gode, bari mu nufi Taraba. Wake bisa layi a Taraba?
Matido ne daga garin Mai Goge, Taraba State, wani local government.
Yawa, to barka da yammacin yau.
Na'am?
Barka da yammacin yau.
Yawwa, barkan ku dai.
Yawwa.
Maganar abin na jin manhajar dai ban gane da ake kai ba.
To bari mu nufi Kwanta Gora.
Alheri Mama Amar.
Barka da warhaka, wake bisa layi?
Injiniya Mai Gero Makeri Lulu Kwanta Gora. Alheri Mama Amar.
Yawwa injiniya, barka da yammacin yau.
Ya kwana biyu a ɗawainiya?
Lafiya lau, an kwana biyu lafiya ko?
Lafiya lau.
To wannan damar taka ce, kai ya kake ganin wannan ci gaba da aka samu?
Gaskiya mun yi farin ciki, mun yi na'am, kuma wannan abin yana da kyau haka nan. Duk wanda Allah wa wannan hazaƙa ya dace din ya bayyana din haka nan din da a samu amfani. Gaskiya mun yi farin ciki, mun ji daɗi da wannan abin da ya samu.
To madala, daga Kwantagora kuma bari mu nufi Borno. Wake bisa layi a jihar Borno?
Kuna magana da Alhaji Ahmadu Ngorebe ko kusa local government, Borno State.
Yawa, to Alhaji, barka da yammacin yau.
Amma ina wuni?
Lafiya lau, an wuni lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ta wace hanya kake ganin wannan sabon ci gaban da aka samu zai inganta ko kuma bunƙasa al'adu da kuma harshen Hausa?
Alhamdulillah, wannan harshe namu na Hausawa daman babban harshe ne, amma abin da aka ɗauka yanzu wallahi an taimaki wannan harshe zai ci gaba. Domin dama harshe ne wanda a duniya in dai ka shiga daga Turanci sai shi sai Fulatanci. To saboda haka mu wannan alhamdulillah muna murna da farin ciki da wannan abu wallahi.
To Malam, to Alhaji Ahmadu, mun gode, bari mu nufi Katsina. Wake bisa layi a Katsina?
Salamu alaikum, Manir ne mai markaɗe daga nan anguwar ɗan Mulki Jibiya.
Yawa, to Malam Manir, an wuni lafiya?
Lafiya lau.
To ina gudunmuwa ga shirin?
To, alo?
Eh, muna tare da kai. Muna tare da kai, Malam Manir. To ina jin kila ko dai kai baka jin mu ko kuma layin naka ya tsinke. To bari mu nufi Kaduna, bari mu nufi Kaduna. Malam Manir bai jin mu. Wake bisa layi a Kaduna?
Anti Grace, barka da dare.
Barka ka dai, an wuni lafiya?
Suna lafiya alhamdulillah. Suna na Alhaji Musa Garo, mai rediyo da rikoda, kasuwar Kawo Kaduna, Najeriya.
To barka da sake jinka.
To alhamdulillah, idan muka ɗauki wannan fasaha gaskiya ba ƙaramin abun a jinjina ba ne kuma a yaba ba. Kuma ni abin da nake so in kira wa gwamnatocinmu kamar gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da sanatoci, to irin wayannan bajinta da irin wayannan mutane suke fitowa da tasi abubuwan da za kamata a ce an samu ci gaba a ƙasa, to ya kamata a riƙa kula da wasu irin wannan fasaha din. Amma abin da ke bakin ciki a Najeriya, sai ka fito da kirkiro da fasahar da za a samu ci gaba, sai ga al'umma da gwamnatoci ba sa kulawa da irin wayannan masu fasaha. Da haka kiran da muke, ya kamata wannan gaskiya ba ma ƙarami ba, a haɗa mai wani taro na musamman domin gwamnati ta bashi award wanda yake tun da kaga wannan harshe namu na Hausa ya samu ci gaba inda muke magana da shi a duk duniya.
To, madalla, lokaci na gaba da musabili da haka kai ka kasance na ƙarshe a yau, gobe ma rana ce za mu ci gaba da baku wannan dama. To, kafin mu ci gaba ga wannan shiri.
Labaran wasanni.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci da sa mu da ko a wani sabon shiri na labaran wasanni. A karon farko a cikin shekaru 30 an yi wata ƙwallo ta al'ada da aka saba yi da dare a birnin Mogadishu na ƙasar Somalia, wanda rabon da a yi shi tun shekarar 1988. Dubban mutane ne suka taru a babban filin wasa na Konis domin kallon wannan ƙwallo da aka yi ta yara 'yan shekaru 16 zuwa 18, kuma wacce aka yi tsakanin Waberi da Hodan, inda su 'yan Waberi ɗin suka ci Hodan ci 3-0. Shi dai wannan wasan wanda aka yi shi a wannan filin wasa na Mogadishu, wato na Koni Stadium, an samu an yi shi ne bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, wato FIFA, ta gyara wannan filin wasa ɗin, wanda tuni dai ana amfani da shi ne a matsayin barikin sojoji wanda ke faɗa da Al-Shabab a can Somalia. To yanzu mutane masu sha'awar ƙwallon ƙafa a ƙasashe akalla bakwai na duniya za su riga 'yan uwansu na sauran ƙasashen duniya samun sayan tikitin kallon wasan ƙwallon ƙafa na duniya na shekarar 2018 da za a yi a ƙasar Rasha. Ƙasashen da 'yan wasa za su iya samun wannan tiket ɗin sun haɗa da Iran da Japan da Mexico da Belgium da Koriya ta Kudu da Saudi Arabia da kuma ita mai masaukin, wato ƙasar Rasha. An ce za a sai da waɗannan tiket a JP-JP ne, za a fara ne daga ranar Alhamis da ta wuce, kuma za a ci gaba da shi wannan kashi na farko har zuwa ran 12 ga watan Oktoba. Daga nan kuma sai kashi na biyu da za a fara a 1 daga watan Disamba. An ce tiketin mafi arha shi ne wanda za a sayar a kan kuɗi fam 79 na Ingila ko kuma dala 107 na Amurka, yayin da tiket mafi tsada shi ne wanda za a sayar domin kallon gasa ko kuma wasa ta ƙarshe da za a yi a Moscow, ana sayar wannan tiket akan fam 829 na Ingila ko kuma dala 1,125 na Amurka. To a ƙarshe, darajar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta ragu da maki 3 akan allon hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya da ke nuna darajar kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa na shekara-shekara da ta saba yi. Hakan na faruwa ne duk da nasarorin da Najeriya ta samu kan Kamaru a gasar da suke na gwagwarmayar shiga ƙwallon ƙafa ta duniya ta baɗi da za a yi a Rasha. Shi wannan lissafi ko kuma ƙididdigar da aka fito da ita ranar Alhamis ta nuna cewa yanzu ita Najeriya ta sauko ƙasa daga matsayi na 38 ta koma na 44 a duniya. A Afirka kuma ita ce ta biyar, tana da maki 695. Misira ita ce har yanzu ƙasa ta farko a nahiyar mu ta Afirka kuma ta 30 a duniya, sai Tunisia wacce ta zo ta biyu a Afirka kuma ta 31 a cikin duniya. Senegal ita ce ta uku a Afirka kuma ta 33 a duniya. Idan ka dubi abin a duk duniya baki ɗayanta kuma, Jamus ita ce a matsayi na farko, Brazil ta biyu, Portugal ta uku, Argentina ta huɗu, Belgium ta biyar, Poland ta shida. Jama'a, abin da ya sauka labaran wasanni yau kenan na sashen Hausa na Amurka, sai wata Litinin, na huta lafiya.
Yanzu kuma ga sharhin Muryar Amurka mai bayyana muku ra'ayin gwamnatin Amurka. Amurka da ƙasar Kuwait sun cimma daidaituwa akan wasu dabaru da za su ƙara ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu ta hanyar ganawar tsara dabarun cimma buri. Wannan ya haɗa da ƙarawa dakarun Kuwait ƙarfi ta hanyar ba su jiragen saman yaƙin da ake kira F/A-18. Bayan haka, shugaban hukumar binciken aikata laifuka ta FBI Chris Wray da ministan cikin gidan Kuwait Al-Jarrah Al-Sabah Khalid sun sanya hannu akan wata yarjejeniya ta musayar bayanan yaƙi da ta'addanci. Haka kuma hukumar kwastam da dogarawan tsaron kan iyaka da kuma babban daraktan hukumar kwastam na Kuwait sun sanya hannu akan wata yarjejeniya ta musayar bayanai game da harkokin da suka shafi bakin iyaka. Bayan haka, Amurka da Kuwait sun kuma rattaba hannu a wasu yarjejeniyoyi guda biyu na fahimtar juna. Ta farko yarjejeniya ce akan ilimi tsakanin ma'aikatar harkokin wajen Amurka da ma'aikatar ilimi da kuma ilimi mai zurfi ta ƙasar Kuwait. Wannan yarjejeniyar ta fahimtar juna za ta taimaka wa ɗaliban Kuwait zuwa karatu Amurka, za ta kuma ƙarfafa dangantaka tsakanin jami'o'i da sauran manyan makarantun ƙasashen biyu. Yarjejeniya ta biyu tsakanin ma'aikatar harkokin kasuwanci ta Amurka da hukumar da ke inganta zuba jari ta Kuwait da ake kira Kuwait Direct Investment Promotion Authority za ta ƙara ƙarfafa hulɗar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu.
Amurka ta yaba da ƙoƙarin da Kuwait ke yi na magance takaddamar da ke tsakanin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Gulf da ake kira GCC a taƙaice, ciki har da ƙasar Masar. Amurka da Kuwait duk sun fahimci muhimmancin haɗin kan ƙasashen na GCC wajen magance matsalolin da yankin ke fuskanta, ciki har da barazana daga Iran, a cewar sakataren harkokin wajen Amurka Rex Tillerson. Mr. Tillerson ya ce, sun yaba da yadda Kuwait ta bari aka kafa sansanin dakaran Amurka da ke ba da muhimmiyar gudunmuwa ga dabaran Amurka a Kuwait da kuma tsaron yankin. Mr. Tillerson ya ce, suna jin daɗin yadda suke samun ƙarin haɗin kan tsaro da musayar bayanai don kaucewa barazanar da Amurka da Kuwait ke fuskanta. Amurka ta kuma yaba da jagorancin da Kuwait ke bayarwa wajen ba da taimakon jinƙai, wanda ya taimaka wajen daidaita al'amura a yankin. A cikin 'yan shekarun nan, Kuwait ta ba da agajin jinƙai na fiye da dala biliyan 9 a Siriya da Iraki da Jordan da Lebanon. Kuwait ce ƙasa ta biyu wajen ba da yawan gudunmuwa akan wannan ƙoƙarin a faɗin duniya bayan Amurka. Sakataren Tillerson ya ce suna ɗokin ganin an ƙaddamar da waɗannan sabbin yarjejeniyoyin da kuma ƙarfafa ƙawancen Amurka da Kuwait cikin shekaru masu zuwa. Wannan shine sharhin Muryar Amurka wanda ya bayyana muku ra'ayin gwamnatin Amurka.
Maryam Dauda da fasarar sharhin. Kafin mu karkare, ga takaitattun labarai.
Shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira a yau Litinin ga yin muhimman sauye-sauye, yana mai faɗin cewa hakan ne zai sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara tasiri wurin tabbatar da zaman lafiya. Shugaban na Amurka wanda wannan ita ce ziyararsa ta farko a Majalisar Ɗinkin Duniya tun bayan da ya zama shugaban ƙasa watanni 8 da suka shige, ya ce tsare-tsaren gwamnatocin ƙasashe 193 suna hana Majalisar Ɗinkin Duniya gudanar da ayyukan da ya kamata ta yi. A don haka ya ce tilas majalisar ta daina gudanar da harkokinta kamar yadda take yi a baya. Wani harin kunar bakin wake da aka kai a kusa da wasu manyan iyakokin Pakistan da Afghanistan guda biyu ya jikata akalla mutane 22, ciki har da jami'an tsaro da dama. Harin na yammacin yau Litinin ya sa hukumomin Pakistan ɗaukar matakin gaggawa na hana zirga-zirgar motoci a kan iyakan Chaman da ke kudu maso yammacin ƙasar. Jama'an sun ce sojojin laima suna kan hanyar su zuwa kan iyakar lokacin da ɗan ƙunar bakin waken ya yi wa motocin nasu kwanton bauna, ya tarwatsa kansa a kusa da wani wuri inda ake da cunkoson jama'a.
To a gaishe ka. Masu saurare, nan kuma muka kammala shirye-shiryen namu na yammacin yau, wanda kuma ya kasance na ƙarshe a yau, sai kuma gobe da safe idan Allah Ubangiji ya nuna mana za ku ji abokan aikinmu da sababbin shirye-shirye, ciki har da Tsaka Mai Wuya na Aliyu Mustapha Sokoto. Kamar kullum, za ku iya sauraron shirye-shiryen namu da dukkan rahotanni da muke kawo muku har ma da ƙari a shafinmu na intanet voahausa.com ko kuma shafinanmu na sada zumunci Facebook da kuma Twitter. A madadin Baba Yakubu Makeri da Julie Gresham da Suleiman Tarawali, Alheri ke muku fata alheri.